Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rashin Jituwa na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemo, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kafin magariba ɗakin Mira cike yake da dangi, ana ta jiran farkowarta. Sai ikon Allah ta farka da nutsuwarta, amma sai rashin ƙarfin jiki da kuma zafin da take ji yayin da aka yanka ta. Ki yi haƙuri mama na, zafin da lokaci ne, insha Allah za ki daina jin sa. To umma, Allah ya so hakan, ta amsa murya ƙasa ƙasa. Amin. Ina yaya? Ta kuma cewa. Gani nan haske na. Kai ku bani hanya ta gani, ya amsa domin yana jiyo maganar ta, duk da ƙasa ƙasa ta yi maganar. Rara Umma ta zabga masa, amma duk da haka bai kula ba, sai ma zama da ya gefenta ya zura yatsunsa cikin nata ya rintse yana murzawa. Motsa ta tare da gyara kwanciyarta yadda za ta fi jin daɗin ganinsa. Yayi na bebin mu ko me aka samu? Kallon Umma ya yi, sakar masa da kuwa ta ta miƙe. Dariya ya kasa kasa, shi ma ya nufa ƙofar fita. Bari in kawo miki shi yanzu. Duk suka sanya mishi dariya. Amina ce ta zauna inda Asim ya tashi tana mai furta, "Wash Allah na gaji," kamar wacce ta yi aikin wahala. Sannan kin ji ta haka kowace uwa ta yi ta fama, sai dai fatan Allah ya sauke ku lafiya. Sun koyar da kai ta cike da jin kunyar Umma. Umma ita ma ta samu ciki ne? Ni mama na har da Asiya duk laulayi suke yi. Na Asiya mai wahala ne fiye da yadda kika yi, domin ita ko ruwa ta sha amai take yi. Wayyo basi, shi yasa ban ganta ba. Allah ya sauke su lafiya. Amin. Haka ta ci gaba da samun kulawa na musamman ita da bebin ta mai kama da ubansa, ko a ce mai kama da su. Sai dai tunda ta samu kanta ta damu Ami da rigimar ita fulanin za ta yi. Ko bi ta kanta Amun ba ta yi ba. Ranar da ta kwanaki 4 da haihuwa Anti Lubna ta iso. Baby Yaba ta ƙara girma, kamanninta da Amira sai ƙara bayyana yake yi. Sai dai uwar goyon nata ne duk ta rame sai uban fari da ta yi. Anti Lubna, na kanki haka, ko dai ke ma kin harbu ne? Mira ta tambaye ta cike da damuwa. To ga nan dai dan ba da tabbacin haka, tunda watan da ya wuce ma dai na yi period. To me ke damun kika rame lokaci ɗaya ka anti? Ina jin ciwon Anas ne da kuma fitinar dangin Honi suka haɗe min, dan har zazzaɓin dare lamarin yake haddasa min. Sannan anti, amma me ke faruwa? Gara ma Haiba kwanciya ta yi saman Gyara ma Haiba kwanciya ta yi saman cinyarta sannan ta amsa. Anas yana cikin matsananciyar rayuwa wanda yau kwana 2 kenan bai san wanda ke kansa ba. Hankalin su Momi ya yi mugun tashi. Ya salam, amma kin san da haka kuma kika iya tsallakowa kika taho? Dole ne wani cikin mu ya zo ƙanwata ya gan ku. Ina ya bawa bawanka Anas lafiya. To amin, amma mutuwarsa ya fi masa sauƙi da rayuwarsa. Ya salam, Allah ka tsare mu da mummunan sanadi. Amin. Wayar Lubna ce ta kara ta ɗauka, bayan ta gama magana ta ja tsaki tana mai furta. Wallahi na gaji da fitinar ƴan uwan Honi. Haba dan Allah, sai ka ce ni ke ba da kyautar haihuwa? Amma ba komai, Allah yana sanar da ni. Zai ba ni ma in har ya so ni. In har ya sanyo ni cikin masu rabon ganin kwansa a duniya. Tabbas zancen ki gaskiya ne anti, Allah dai ya ganar da masu hali irin na ja da lamarin Ubangiji. Ƙanwata, ina cikin tsaka mai wuya wallahi, ban taɓa tunanin jin ƙarin haihuwa zai iya zame mun tashin hankali ba. Ya Allah, ga ni gari ka kawo min ɗauki, ba dan ni ba sai dan alfarmar Sayyidin Sadati. Amin anti Lubna, ki ta haƙuri, Allah yana sanar da ke. Hakan jarrabawa ce a gare ki, sai dai fatan Allah ya baki ikon cinye ta. Ammi ta furta sanda ta shigo ta tsinkaye maganar Lubna. Amin Ammi, amma wallahi cin fuskar da suke min yana son ɓata min rai. Ki yi haƙuri domin mai haƙuri shi ke da riba. To Ammi, na gode. Ba komai, a su momin naki da jikin Anas ɗin? Lafiyar su ƙalau, Anas kam sai dai addu'a. Allah ya bashi lafiya. Amin. Ai in mama na ta yi ƙwari za mu shirya mu zo mu duba shi. Allah ya ba ku ikon zuwa Ammi. Shafa sumar kan bebi ya ba Ammi te tana kallon Amira wacce idanuwanta duk sun ciko da ƙwalla na tausayin halin da Anas ke ciki. An kawo miki bebin ya sha nono kuwa? Eh, amma na ce a mai da shi.
In na daina jin zafi an jima a dawo da shi. Amshi naki na ce ta watsa mata da kuwa. Ki haka aka yi miki wannan muguntar? To Allah tun wuri ki fita idanuna don kin samu yaron mai ƙoshin lafiya ne har yana iya kama nonon ba tare da sai an matse masa a kwantena ba. Allah Ami da zafi ne dan baki san yadda nake ji ba ne kawai. Ni ban sani ba tunda gidan marayu aka yi min rainanki. Yar dariya ta cikin jawa ta ce, ai mu ba mu yi miki mai zafi ba. Aw Allah, to jira ya Hadija ta zo ko abunku su ne za su baki amsar irin fitinar tsotsanki. Wayyo Ami yi shiru kada yaya ya ji ya samu abin yi. Jaira yo me yaro na bai sani naki ba. Tun daga rigimar ki ta jarumtaka mai hana mutane bacci har zuwa barnaki mai sanya mutum kukan da babu hawaye. Dan girman Allah Ami ki bar shi haka. Zan ba shi nono a kawo min shi amma dai a bar min tonon silili. Dariya sosai su Ami ke yi mata yayin da Mira ta daure fuska, wai ita nan ba wasa. Da yammacin ranar mijin Lubna ya iso kilinik ɗin bisa jagorancin Asim. Bayan gaishe gaishe sai ya nemi da Anti Lubna ta zo, amma ƙememe ta ƙi bin bayansa. Ya kira wayarta ta ki ɗauka. Ami ce ta lura da abin da ke faruwa, ai kuwa take ta rufe ta da faɗa. Cikin kuka take cewa Ami me yake son in yi masa tunda burinsa kenan ganin ana ci min mutunci. Na ce ko ma me yake tashi ki je wurinsa. Ami shine fa bai san gaskiya. Aure suka yi masa cikin dangin tsatsan haihuwa a cewar su. Shine suke ta kiransa da ya zo ya ɗauki amaryarsa amma ya ki zuwa. Kusan wata ɗaya kenan suke nacin da ya zo amma ya ki. Wallahi Ami kullum sai sun kira ni sun ci min mutunci san ransu. Shine ya ce min zai je, ni kuma na biyo jirgi na yo, ni kuma na biyo jirgi na yo nan. Mun rabu sai gobe zai biyo nan mu wuce, amma kin ga saboda ya ja min zagi bai je can din ba, amma ya ta wannan sanan su ji daɗin cewa na mallake musu ɗan uwa. Ni kan Ammi ki bar ni da shi, in ya gaji da zama ya san inda dare ya yi mishi. Baya tashi ki tafi ko in saba miki. Cikin fushi Ammi ke bata umarni. Da kuka ta miƙe Ammi ta kamo hannunta ta ce Lubna, ki gode wa Allah da ya baki miji mai tsananin son ki da kaucewa ɓacin ranki. Ina roƙon ki da ki daure ki mara mishi baya yi wa iyayensa biyayya. Kada zafin kishi ya sa ki kasa yin hakan kin ji? To Ammi insha Allahu zan yi. Good. Yanzu abin da nake so da ke shine ki lallaba shi ya tafi ganin amaryarsa. In ya so bayan kwana 2 sai ya koma ya ɗauko ta. Lokacin ya tanadar mata wurin zama. To Ammi hakan za a yi. Ta amsa tana share hawaye. Ta miƙa hannu za ta ɗauki bebi haiba Ammi ta dafe hannun. Tafi ki dawo. Hajiya Lubna ɗiyarki na nan yanda take ba mai musulunta. Ta yi magana cikin raha. Murmusa Lubna ta tafi ce ba tare da ta ce komai ba. Ke kuma me na kuka? Ammi ta ce da Mira wacce tun soma maganar Anti Lubna take kuka. Ammi ki dubi irin so da ƙaunar da ke tsakanin anti da mijinta amma sai da mahasada suka ƙulla munafunci suka soma samun saɓani. Aisha mamana, iyaye sun wuce aikata munafunci a rayuwar ɗiyoyinsu. Don haka kada na sake jin kin kira dangin mijinta da mahasada ko munafukai. To Ammi a yi haƙuri, haushi ne ya kama ni. Mama na kenan. A da abin da kika ga ya faru to yarda Allah shi ne ya samar da shi, don haka ki tai masa addu'a. Allah ya bata abokiyar zama ta gari. To Ami hakika samun iyaye irin ku a rayuwa da wuya, Allah ya ja kwana ya sa mu dace. Amin mamana. Satin Mira biyu aka sallame ta ita da yaron ta wanda ya ci sunan dadinta wato Jabir, suna kiransa da Abrar. Satin da aka sallame ta aka shirya bikin suna na gani na fada. An ci an sha an yi aniya, mai jego da yaranta sun yi fes da su. Yaro kamar ba bakwai ni ba, dan yayi dumurmur da shi. Dab da magariba Fina ta iso gidan suna bisa jagorancin kwatancen da Asim ya ba mijinta sanda suka haɗu a Saudiya. Direct daga Cameroon garin Kaduna ta iso don halartar taron suna, wanda a yanar gizo ta ji sanarwar shi yasa ta shirya ba Mira mamaki bisa yarjewar mijinta Abdulmalik. Yau Sister Mila ko Bestie ta wani ya ja min wannan zip ɗin rigar sama. Wallahi nonuwa na duk sun ciko ni abin duk ya fara isa ta. Kalle na sa kaya ke zame min jidali. Fina ce wacce ta shigo room ɗin bisa jagorancin twins, sanya hannunta ta sama da shi, ta sanya hannu a kan bakinta alamar sa Asiya su shiru kada su yi magana. Da idanu suke binta suna mamakin ko ita ɗin wace ce. Jan zip ɗin ta yi, yauwa na gode Sister Mila. Ni ma na gode, Fina ta ce.
Da sauri ta juyo, baki buɗe take kallon Fina. Ta ce, "Surprise, mamin Haiba," ta ce tana dafa kafaɗarta. Ta ce, "Tunda alamu ya nuna kina neman yanke zumuntar mu ba, I'm sorry mamin Haiba, Allah kina raina." Ummun Haiba kenan. Ai da ina ranki lalle da tun ranar da kika haihu zaki sanar min, amma sai gashi har sama da sati 2 da haihuwar ki ya kasa faɗa min abin, sai ji ne kawai a yanar gizo. Abubuwan ta wani Allah sha'afa muka yi, amma ina roƙo a yi min afuwa. Ai ya wuce tun daga shi har na samu halartar taron. Godiya nake Mrs. Malik, yawwa Mrs. Baban Haiba. A tare suka sanya dariya. Ya hanya da su Uncle Mira take ta tambayar ta cike da murnar ganinta. Alhamdulillah, ta amsa ita ma cikin annashuwa. Mira ta kalli Samira ta ce, "Ita ce Safina, maman Baby Haiba." Ta kamo hannun Fina ta ce mata, "Waɗannan 'yan uwana ne kuma amine na, ga Amila ga kuma Asiya." Masha Allah, na ji daɗin haɗuwa da ku. Mu ma haka ruwa suka amsa cikin fara'a. Besti, a kawo mata abin da duk ya dace. Ok, a bani minti 1 yanzu zan nemo mata. Ta fice tana dariya ganin saƙon hararar da Amira take wullo mata. Bayan ta Amira ta bi tana cewa, "Idawowar ki ƙanwata." Murmusa Amira ta jin salon neman magana da Mira ke yi. Ina Anti Lubuna? Fina ta tambaye ta. Ba ta samu zuwa baiwa, amma na san gobe za ki ganta. Dan ɗazun ta tabbatar min da za ta zo gobe in Allah ya yarda. Ok, a bani bebin. In ko ba ruwarsa za a yi min ba. Dukan wasa Mira ta kai mata suka sanya dariya. Miƙo mata yaron ta ta amsa bakin ta ɗauke da bismillah. Mun gani da waye fi kama. Duk da dai kamannin naku duk ɗaya ne. Ta ce hakan tana leƙa fuskar yaron. Sannan ta kalli Mira ta kuma leƙa yaron. Murmushi Mira ta cike da mamakin sakewar Fina fiye da lokutan baya. Waye miki jagorar kaya ki wurina? Tana ci gaba da kallon fuskar yaron ta amsa. Wanda ya fito daga Cameroon ai ya wuce a yi masa jagorar shigowa inda maman masu gida take. Jinjina kai Mira ta yi. Oke, kuma fa haka zancen ki yake. Fina na shirin yin magana sa Amira suka dawo ɗauke da kayan abinci tare da drinks. Suka jera a saman ƙaramin tebur tare da matsowa da shi gabanta. Na gode sisters. Ba komi mamun Haiba, Amina ta amsa. Kau da fuska gefe ta yi, Mira ta kirkire dariya tana cewa, su kunya manya. Wani kallo ta sauke mata ta ce, "Amshi yaron ki, da alama abincinsa yake buƙata. Ko ba yaro na ba, kin ganki da iya jan magana ko?" Cikin doka mata ta ce, "Maganar me?" Sosai Fina ke dariya ta ce, "An yi wanwan kenan ko sister?" Ta ce da Asiya. Dariya kawai suka yi suna mai mamakin irin shakuwar da suka yi da juna wanda yake cike da burgewa. Wanka nake son yi sai na yi sallah sannan na iya cin abinci. Ta yi magana cikin langabe kai tare da kafe Mira da manyan idanuwanta. Mamun Haiba, wai aure ne yasa kika koma haka? Sam yanzu baki da ta ido. Jibi fa yanda kika kafe ni da kallo. Shin ko dai na canja miki ne? Kan ne mata ido ta yi ta ma kasa amsa. Can kuma ta ce, "Sosai ma kin canja na ban mamaki, kin ciko sosai, kin koma irin manyan matan nan masu cike da kwarjini. Sannan kallon da nake miki wai ina ramawa ne ni ma sanda muka so mu haɗuwa. In kin tuna haka kika yi min kallo. Duk kika takura da manyan idanuwan nan naki mai kama da na Baby yayi basak." Hannun Mira ta rintse gam ta ce, "Kallon mamaki nake miki a wancan lokacin, kuma duk yanda na so daina kasa ne, duk da na fahimci yana takura ki. Mamaki fa kika ce. Yi mana mamakin ganin ki mai cikakkiyar kamala wacce tarbiyya ta gama rasa, amma sai gashi kin iya wofintar da martabarki." A hanzarce Fina ta ɗago. Mira ta yi saurin rungume tana ci gaba da cewa, "Afuwan Safina, ba nufi na na ɓata miki rai ba. Kawai tambayar ki ce sa na sanar da ki hakikanin abin da na san raina na faɗa a lokacin. Da fatan za ki gafarce ni." Numfashi ta za ta sauke duban ta kansa Amila wadda suka zama 'yan kallo. Karamin diramar da ke faruwa tana burge su. Murmushi duka suka sakar mata tare da jinjina mata. Na fahimce ki Ummun Haiba, ni ma na yi irin wannan zancen cikin raina a sanda na kuma ganin Muhammad. Asiya ce ta taso ta zo inda suke, ta riƙo hannun Fina tana cewa, "Sista, taso mu je ɗakin Sami ku gaisa, daga can sai ki wanka tare da yin sallah. Dan na fahimci in dai kuna tare da Besti ba za ta bar ki komi ba. Gashi kina tare da gajiya amma ta bi duk ta cika ki da surutu. Besti, za mu sa kafa wando ɗaya da ke fa. Yi ɗin kin daɗe ba ki sa ba." Za ta kuma magana Fina ta kulle mata baki da tafin hannunta yayin da Asiya ta ja hannunta suka fice daga ɗakin.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.